Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 41. Da daddare bayan ya shiga gidan, ya tarar da Zara har ta yi shirin kwanciya. Bai ce komai ba ya juya zai bar ɗakin. Ta miƙe zaune ta ce, "Doctor." "Menene?" Ya ce yana juyowa. "Wani abinci Hajiya Babba ta fi so?" Da ɗan mamaki ya ce, "Me za ki yi da sanin hakan?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "A'a fa, kawai na tambaya ne. Ka faɗa min idan ba damuwa." Numfasawa ya ce, "Tuwon shinkafa miyar agusi." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Na gode." Murmushin shi ma ya sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Zara ta sauke numfashi sai kuma ta kwanta. Anti Gaji na ƙoƙarin rufe jikinta da duvet, wayarta da ke gefen gadon ta fara ƙara. Ta sanya hannunta ta ɗauka, ganin lambar Kaddu ya sanya ta ɗaga wayar tana murmushi ta ce, "Ƙawata, ya aka yi? Fatan komai na tafiya daidai." Murmushi Anti Khadija ta yi ta ce, "Ke dai bari, na bata kuma ta amsa, nan ba da jimawa ba zan yi wuf da shi." Kaddu ta ƙarasa tana dariya. Tuntsirewa da dariya Anti Khadija ta yi ta ce, "Nan ba da jimawa ba zan zama matar Abdulsamad. Zara kuma za ta fito ita da waccan yarinyar." Murmusawa Kaddu ta cike da nishaɗin jin abin da ta ce. Anti Khadija ta ce, "Ke ni sai da safe, dare yayi." Sallama suka yi sannan ta kashe wayar. Ta kwanta tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan Abdulsamad idan ta aure shi. Washe gari da safe Nana na zaune gefen gado tana danna wayar ta aka buɗe ƙofar ɗakin. Haula ce ta shigo hannunta riƙe da ƙaramin bowl. Nana ta kalle ta amma bata ce komai ba. A gefenta ta ajiye ta juya za ta fita. Tashi tai tana haɗa rai ta ce, "Menene wannan?" A sanye Haula ta kalle ta kafin ta ce, "Adda ce ta kawo min. Wai faten dankali ne." Yatsina fuska Nana ta sauka da kan gadon tana cewa, "Tab, ai sai ki ta zama tana kawo miki kayan ƙazanta kina ci." Bata ce komai ba, ita ma Nana bata tsaya sauraron abin da za ta ce ba ta fice daga ɗakin. Haula ta kalli bowl ɗin dankalin sai tururi yake, sai kuma ta sauke numfashi ta juya ta fice daga ɗakin. Zaune ta same ta a falon tana kunna TV tana kalla tana cin chocolate. Haula ta nufi kicin kai tsaye, murfi ta ɗauko ta koma ɗaki. Ita dai Nana bata kalli inda take ba. After some minutes ta tashi tana ajiye ledar chocolate ɗin, ta kwance belt ɗinta ta ɗaura a kanta ta yafa sannan ta fice daga falon. Apartment ɗin Maimun ta nufa, ko da ta shiga zaune ta same ta kan kujera ta dafa cikinta wanda ya fito sosai. Nana ta ƙarasa ciki ta zauna tana cewa, "Sannu matar nan." Hararta Maimun ta yi tana murmushi ta ce, "Yauwa, sannun ki ‘yar nan." Nana ta tuntsire da dariya kafin ta ce, "Me kika dafa?" "Ni ban yi girki ba, ya Aliyu ne idan zaki ci." Waro idanu tai tana murmushi ta ce, "Shi ya Aliyu ne ya miki girki? Kika ci?" Ta baki Maimun tai ta ce, "To menene? Ai shi ne yake girki yanzu saboda ni ba zan iya ba. Wahala nake sha." Jinjina kai Nana tai tana riƙe da haɓarta ta ce, "I lalle kin isa. Idan ba za ki ci ba, ki tashi girka naki daban." Shi ta yi ta zara mayafin kanta ta nufi kicin tana cewa, "To tunda yunwa nake ji ai dole na yi girki." Ita dai Maimun kallon ta kawai ta yi sai kuma ta ɗauke idanunta. Nana ta shiga kicin ɗin ta fara buɗe-buɗen kayan tana duba abin da za ta dafa. Can dai ta yanke shawarar yin shinkafa da wake don tana ɗaya daga cikin abincin da take so. Sai da ta tsince waken wanda ya kasance manya sannan ta wanke ta zuba a tukunya ta ɗora. Ta koma falo tana kallo time to time tana zuwa tana dubawa. Bayan ya dahu ta zuba shinkafar wadda bata da yawa sannan ta saka gishiri da magi ta rufe. Ta tsaya ta fara yanke-yanken kayan lambun har ta gama ta wanke sannan ta ajiye a gefe. Bayan ta sauke abincin ta zuba a plate ta zuba salad ɗin da ta yanka da cabbage da cucumber ta ɓare ƙwai guda biyu ta ɗora a kai. Robar yajin da ta gani a wajen ta ɗauka ta fito falo. To ta ganin Aliyu zaune shi da Abdulsamad. Maimun na zaune tana kallon su. Jiki a sanye ta ƙarasa falon ta ajiye plate ɗin akan tebul ta koma ta zauna kusa da Maimun. "Nana, daman kina nan?" Gyaɗa masa kai tayi sannan ta ce, "Iyaye, ina nan. Ina kula maka da matarka." Wata harara Maimun ta watsa mata kafin ta kalle shi a shagwaɓe ta ce, "Wallahi yaya ƙarya take, tsokana ta kawai take." Ta baki Nana ta yi ta mai da idanunta kan Abdulsamad wanda bai ce komai ba tun ɗazu ta ce, "Uncle." Ɗaga mata gira ya ce, "Na'am." "Ba za ka kula ni ba?" Ta tambaya tana ta fuska. Ɗan murmushi ya sannan ya yi mata alama da ta zo da hannu. Ta tashi jiki a sanye ta ƙarasa inda yake ta zauna gefensa. Dafa kanta ya murya a nutse ce, "'Yan rigimar uncle." Jinjina kanta ta yi akan kafaɗarsa ta ce, "Uncle." Murmushi ya ce, "Nana, kar sunan nan ya ƙare." Turo baki ta ce, "To ba zan kira ka ba?" Girgiza mata kai yana kallon plate ɗin da ta ajiye ce, "Ni na ce miki?" Murmushi ta tashi daga wajen tana kallon Maimun da ke kallon ta. Ta ɗauke plate ɗin ta koma inda yake ta zauna tana miƙa masa ta ce, "Uncle, ga abinci da kaina na girka maka a nan gidan, wai ya Ali ne yake girki." Ta ƙara maganar tana dariya. Kallon ta ya sai kuma ya kalli Ali wanda ke murmushi fuskarsa a tsuke ya ce, "Kai ne ka koma girkin abincin?" Gyaɗa masa kai yayi kafin ya ce, "I mana, tunda ba ta da lafiya ai dole na taimake ta." Jinjina kai Abdulsamad yana shafa gemunsa. Ali ya kalli Maimun ya ce, "Tashi mu je ciki ki kwanta."
Jiki a sanye ta miƙe, yayi gaba yana riƙe da hannunta. Gaba ɗaya kunya Abdulsamad ɗin ta rufe ta, shi kuwa ɗauke kansa yana taɓa baki. Bayan sun bar wajen ya maida idanunsa kan Nana wadda ke danna wayarta. Kamar ba zai magana ba, sai kuma ya sanya hannu ya karɓi wayar yana kalla. Game take as usual, ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ke ba za ki taɓa girma ba ko?" Turo baki tai ta kawo hannu za ta amshi wayar. Ya ɗauke yana tsuke fuska ya ce, "Ina wasa da ke, uncle, ka bani wayata." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Bai ce komai ba, ya zira a aljihunsa yana ɗauke kansa. Ta dinga kallonsa, sai kuma ta fara hawaye tana cewa, "Ka bani dan Allah." Ba za ka taɓa cewa da shi take ba, don ko kallon ta bai yi ba. Ganin tana shirin ɓare baki ya sanya shi kallon ta, fuskarsa a tamke babu alamar wasa ya ce, "Kina mun kuka ina bige ki anan, ɗauki abincinki." Ya maganar yana nuna mata plate ɗin da ta ajiye a ƙasa. Kasa cewa komai ta yi ganin yadda ya yi da fuska. Ya ɗauko plate ɗin abincin ya ɗiba a spoon yana kallon ta ya ce, "Ha." Kallonsa ta tsaya yi, ya ajiye spoon ɗin yana rankwashin ta a goshi. Dafa goshinta ta yi tana maraice fuska kamar za ta yi. Ya sake ɗiban abincin ya kai mata baki. Babu yanda ta iya haka ta buɗe baki, ya dinga feeding ɗinta har ta kusa cinyewa. Bayan ta gama ya ɗora mata plate ɗin akan cinyarta sannan ya ce, "Oya, tashi a nan, sai da safe." "Sai da safe kuma? Yanzu fa rana ce." "To ko za ki bi ni ne?" Ya magana da yana miƙewa tsaye. Gyaɗa masa kai tai duk da bata san inda za shi ba. Bai ce kuma bai juya ya fice daga ɗakin. Ta ajiye plate ɗin wajen ta biyo bayansa tana gyara zaman mayafin kanta. A compound ɗin ta same shi yana shirin buɗe motarsa. Ta ƙaraso wajen da sauri tana cewa, "To ba za ka tsaya ni ba?" "Za dai ki bi ni kika ce?" Ya yi mata tambayar yana ƙoƙarin shiga motar. Gyaɗa masa kai ta yi, ya jinjina kansa ya ce, "Zagayo to." Da sauri ta koma ɗaya side ɗin ta buɗe ta shiga tana murmushi. Shi dai bai ce mata komai ba, ya ja motar suka bar compound ɗin. Tun tana kallon titi tana murmushi har sai da ta fara kallonsa da mamaki, ganin tafiya kawai suke yasa ta ce, "Uncle." Sam bai ji ta ba saboda yadda ta yi maganar a can ƙasa, shi kuma yana bin karatun Alƙur'ani da ya kunna. Ta sanya hannunta ta taɓa shi ta ce, "Uncle." Sai a sannan ya ɗan kalle ta, ya rage volume ɗin karatun ya ce, "Menene? Ina za mu je?" Ta ce kamar za ta yi kuka. Ɗan murmushi ya ce, "Sai da ke zan yi." Dariya ta ce, "Sai da ni kuma? Ni ɗin?" Gyaɗa mata kai kawai yayi sannan ya ƙara volume ɗin karatun nasa. Ita ma bata sake cewa komai ba, ta mai da kanta jikin mirror tana kalle-kalle. A bakin wani ƙaton mansion ya ɗan yi parking, nan ta dinga kallon gidan don bata taɓa ganin sa ba. Horn ya danna aka zo aka buɗe gate ɗin, ya tura hancin motar ciki. A tsakiyar compound ɗin gidan yayi parking sannan ya kashe motar ya sauko. Nana ta buɗe side ɗinta ta fito tana ƙarewa babban compound ɗin kallo. Iyakar haɗuwa wajen ya haɗu, ya ja hannunta suka nufi main entrance ɗin da ke gidan. Wani ƙaton falo ne wanda aka ƙawata shi da kujeru na alfarma, sai TV babba, sai curtain masu kyau da tsada. Bai zauna a falo ba, ya ja hannunta suka nufi sama. Ita dai Nana sai bin sa take da kallo duk inda yayi. Wani ɗaki ya buɗe ya shiga yana riƙe da hannunta. Babban bedroom ne mai ɗauke da furnitures da kuma kujera, ya saki hannunta yana ƙoƙarin kwance agogon hannunsa. "Bari na kwance ma," ya ji saukan muryarta tana ƙoƙarin taɓa hannunsa. Bai ce komai ba, ya dinga kallon ta har ta kwance agogon, ya juya ya bar wajen, ita kuma ta nufi gefen gado ta zauna tana riƙe da agogon. Tana nan zaune har kusan 20 minutes kafin ya fito daga toilet yana sanye da bathrobe. Nana ta dinga kallon sa don bata yi tunanin wanka yayi ba. Press ya buɗe ya ɗauki wasu kaya masu sauƙin nauyi ya saka sannan ya dawo gefen gadon yana kallon ta ya ce, "Ba za ki yi wanka ba?" Girgiza masa kai tai kafin ta ce, "Na yi ai." Bai ce komai ba, ya hau tsakiyar gadon ya kwanta. Ta daɗe a zaune a wajen kafin ta ji ya ce, "Ba ki jin bacci?" Ba su suka dawo gidan ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Yana gama parking ta buɗe motar ta fita babu ko sallama. Murmushi kawai yana girgiza kansa sannan ya yi gaba. Bayan ya fito daga motar yana ƙoƙarin shiga gidan, Nur ta taho da gudu ta rungume shi tana dariya. Sunkuyawa ya ɗauke ta yana murmushi ya ce, "Nur, ina kika je?" "Na je wajen Anti Juwairiya ne, Abi." Jinjina kansa kawai yayi sannan ya buɗe ƙofar suka shiga. Babu kowa a falon sai tashin ƙamshi da yake. Ya kalle ta ya ce, "Mu je ciki ko?" Gyaɗa masa kai tai suka nufi upstairs tare. Zara da ke kicin tana girki sam bata ji shigowarsu ba. Ta ƙarasa kwasar kayan abincin ta fita da su ta ajiye a falon. Da sauri kuma ta koma kicin ɗin. Ledar maganin da ta zuba ta ɗauka ta ‘yar ashara sannan ta gyara ko ina ta fito. Zaune ta same shi a falo yana danna wayarsa, ta dinga kallonsa da mamaki, can kuma ta ce, "Doctor, dama ka dawo?" Gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, na dawo. Ai na kamar kina aiki ne." Murmushi ta ce, "Ai na gama ma, daman abincin Hajiya babba ne. Kin yi abincin ne?" Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi, ya ɗan jinjina kansa fuskarsa a sake ya ce, "Sajiya masu surukai. To maza ki kai mata, zan fara wanka ne." "To," kawai ya ce, ya nufi sama da sauri. Ko minti 5 bata yi ba da hawa ba, Nur ta sako tana riƙe da teddy ƙatuwa a hannunta. Ta ƙaraso wajensa tana dariya ta ce, "Abi." Murmushi ya ja kumatun ta ce, "Nuriya." "Abi, yunwa nake ji." Ta yi maganar tana yatsuna fuska. Girgiza kansa ya ce, "Da gaske? Ko za ki ci tuwo to?" Gyaɗa masa kai ta yi, ya kalle ta sai kuma ya kalli inda za ta ajiye warmer ɗin ya ce, To, bari na baki. Daga haka ya tashi ya ƙarasa gaban warmer ɗin. A kicin ya saka ta ɗauko plate, ya buɗe warmer farko, tuwon shinkafa ne wanda ya kyau, an zuba shi a ledoji. Ya ɗauki ɗaya ƙarami ya raba biyu, ya saka mata rabi dan ya san ba cin abinci take ba. Sannan ya buɗe ɗayan. Ya ga miyar egusi ce lafiyayya da ɗan yawa, ya zuba mata a miyar ya miƙa mata. Karɓa ta yi, sannan ta yi masa kiss a kumatu ta ce, "Thank you, Abi." Murmushi kawai ya yi, sannan ya tashi ya koma kan kujera ya zauna. Ita ma ta koma can kujerar da ke kusa da TV ta zauna ta fara cin tuwonta tana limshe ido. Amma ta dinga kallon ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Shine kika yi wannan daɗewar?" Sunkuyar da kanta ta yi a sanye ta ce, "I Amma fa, kuma ai har da uncle ma yana can." Ta baki ta yi ta tashi tana kallon ta ta ce, "Tashi ki dafa min shinkafa." "To" kawai ta ce, sannan ta miƙe ta nufi kicin duk da yanda take jin jikinta babu ƙwari. Ruwan shinkafar kawai ta ɗora ta fito, ta dawo falo ta zauna tana jiran ya tafasa. Haule da ke zaune kan kujera ta kalle ta ta ce, "Nana, ɗazu Atta ta ce na kira ki." Kallon ta Nana ta yi tana riƙe da wayarta ta ce, "To ni ba zan je ba wallahi. Har kawai ta dinga zagi na." Ita dai Haule bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da kallon ta. After some minutes ta tashi ta koma kicin ɗin don duba abin da take. Zara ta sako tana kallon Nur da ke cin tuwon a hankali, don daman ita ba gwanar cin abinci ba. Ta ɗago kanta hankali a ɗan tashi ta ce, "Ke, wane ya baki wannan abincin?" Nur ta kalle ta, ganin yadda take zara ido ya sanya ta sunkuyar da kanta. Ta daka mata tsawa ta ce, "Ba magana nake miki ba?" Sai a sannan Abdulsamad ya kalle su dalilin tsawar da ya ji, ya buɗe baki cike da mamaki ganin yadda ta cakunkume yarinya. Ya ce, "Zara, lafiya dai?" Kallon su dai, sai kuma ta maida idanunta kan ta ce, "Ba za ki faɗa min ba, a ina kika samu tuwo? Abincin da za ki kai wa Hajiya Babba ne na ɗibar mata, tana jin yunwa, mene?" Wani irin abu ne ya zo ya tsaya mata a ƙirji, ta saki rigar Nur tana jin zufa na yanko mata. Abdulsamad da ke lura da ita ya ce, "Ko akwai wata matsala ne?" Girgiza masa kai Zara ta yi tana ƙoƙarin magana, Nur ta saki wani irin ihu tana wurgi da plate ɗin hannunta. Da sauri ya taso ganin yadda take ƙandara jiki tana dafa cikinta. Zara ta yi saurin durƙusawa a gabanta ta riƙe tana jijjiga ta. Yana zuwa ya sanya hannunsa ya ɗauke ta ya zauna akan kujerar ya riƙe fuskar ta ya ce, "Ke Nur, Nur, menene?" Ɗan ƙaramin hannunta ta saka ta riƙe nasa, murya tana rawa ta ce, "A abi abina." Wani irin faɗuwar gaba ya ji ya ziyarce shi, ya riƙe ta sosai a jikinsa ya ce, "Menene?" Kasa magana ta yi sai kuka da take a hankali. Ya kalli Zara wadda ke kuka ita ma ya ce, "Kawo ruwa." "To" kawai ta ce, sannan ta nufi kicin da gudu. Abdulsamad ya tallafa fuskar ta a hannunsa yana kallon ta ya ce, "Nuri na, me ya faru?" Ta kasa magana sai hannunsa da ta ɗora kan cikinta ta runtse ido. Kallon cikin yayi sai kuma ya taɓa wuyanta. Ya ji wani irin zafi. Gaba ɗaya sai ya rikice dan bai san abin da ya same ta ba. Ya girgiza kansa ya ce, "Cikin ki ne yake miki ciwo?" Gyaɗa masa kai tai tana ƙoƙarin magana sai ga dafara ta fara fitowa daga bakinta. Abdulsamad ya miƙe tsaye da ita hannunsa cikin wani irin yanayi mai kama da tashin hankali ya ce, "Nuri, stay still, bari na kai ki asibiti." "Abina!" Ya ji ta kira sunansa idanunta na neman rufewa. Hannunsa ya sanya ya bubbuga fuskar ta ya ce, "Na'am Nur." Bata ce komai ba ta buɗe idanunta wanda hawaye ke zubowa ta gefen su ta kalle shi, sai kuma ta sake rufewa. Ji yayi ta kwanto jikinsa, jikinta ya sake gaba ɗaya. Da wani irin tashin hankali ya ɗago ta ya tallafe ta hannunsa yana girgiza kai ya ce, "Ke, ke Nur, Nur!" Shiru babu amsa, ya sauke ta a wajen ya shiga taɓa jikinta. Babu alamar tana numfashi. Zara ta dawo da falon riƙe da cup ɗin na ruwa, ta yi saurin sakin su a ƙasa ganin yadda yake kiran sunan Nur ɗin ba ta amsawa. Durƙushewa ta yi a gaban su ta fara ƙoƙarin tashinta tana kuka. Abdulsamad ya yi jim sai kuma ya ɗauke ta ya fice daga falon da sauri. Da gudu Zara ta biyo bayan su, ta tara har ya shiga back seat, ta bayansa da sauri. Amma ta toshe hancinta saboda ƙaurin da ta ji. Ta ƙarasa gaban gas ɗin da ƙyar ta buɗe tukunyar. Gaba ɗaya shinkafar ta yi baƙi ta babbake. Sai ƙauri take tashi. Ta kashe gas ɗin sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Rai a ɓace tana kiran sunan Nana. A falo ta same ta tana baccin ta hankali kwance. Amma ta kai mata duka tana kiran sunanta a fusace. Buɗe idanu ta yi ta dinga kallon Amma, sai kuma ta tashi zaune tana mutsutsuke idanu. Amma da ranta yake a ɓace ta ce, "Wani sabon iskanci ne ya sanya kika bar min abinci ya babbake? Me ke damun ki, Nana?" Saurin rufe bakinta ta yi da hannunta sai kuma ta tashi tsaye tana ɗaukan hular ta ce, "Wallahi bacci ne ya ɗauke ni, Amma." Ta nufi kicin ɗin da sauri. Tana shiga ta samu Amma ta kashe gas ɗin. Ta buɗe tukunyar sai kuma ta yi saurin rufe bakinta, tari na taho mata. Rufewa ta yi ta juya ta fice daga kicin ɗin. A tsaye ta samu Amma inda ta barta. Ta dinga kallon ta ganin irin yadda ta haɗa rai, jiki a sanye ta ce, "Ki haƙuri Amma, wallahi." Dakatar da ita Amma ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu. Rai a ɓace ta fara cewa, "Wato ke ba za ki taɓa hankali ba, ba za ki nutsu ba, menene amfanin auren da kika yi? Haka kike a gidan miji ma, kina bari ana zagi na, a ce common white rice ba za ki iya dafawa ba a nutse ba, uban kike yi, na ce ubanki kike yi?" Girgiza kai Nana ta yi jiki a sanye ta ce, "Dan Allah Amma ki haƙuri, Bacci ne ya ɗauke ni ban sani ba. Ai dole bacci ya ɗauke ki, dole mana, tunda baki san abin da kike ba. To na rantse duk ranar da kika sake yi min irin wannan abin sai ranki yayi mummunan ɓaci. Kuma ki sani daga yau har ranar da zaki bar gidan nan ke ce zaki dinga girka abinci. Ke zaki dinga aiki da duk wani abin da kika san ana yi a gida, ke ce zaki dinga yin sa. Idan kin so ki ci gaba da ba daidai ba. Amma ta ƙara maganar tana hararta. Sai kuma ta ja tsaki ta bar wajen. Ita dai Nana bata iya ko motsi ba dan ta san halin faɗan Ammar. Sai da ta ga ta shige ɗakin ta sannan ta ƙarasa kan kujera ta zauna. Ko minti 2 kuma bata yi ba ta kwanta, wani baccin ya sake ɗauke ta. Tunda aka shiga da ita yake kai komo a wajen. Zara kuwa sai kuka take ta ɗora hannu a ka kusan 30 minutes kafin Sultan ya buɗe ƙofar ɗakin ya. Da sauri Abdulsamad ya ƙarasa gabansa, murya a dake ce, "Ya jikin nata? What happened to her?" Kallonsa Sultan ya dinga yi ya kasa cewa komai. Abdulsamad ya ɗan ƙanƙance idanu kafin ya ce, "Sultan, menene haka? Do I look like your mate?" Girgiza masa kai yayi, Abdulsamad ya kalle shi sai kuma ya sanya hannu ya hankaɗe shi daga wajen ya buɗe ƙofar ɗakin ya shige. Zara na ganin haka ta bi bayansa da sauri, Sultan ya sauke da wani zazzafan numfashi, hawaye na biyo idanunsa. Kwance Abdulsamad ya same ta, sai dai ya kasa gane dalilin da ya sanya suka rufe har fuskar ta. Ya ƙarasa gaban gadon ya zauna ya buɗe ta, fuskar ta fresh kamar wadda ke murmushi. Asalin kamata da shi sai ta sake bayyana, ya kai hannunsa ya taɓa ta a sanye ya ce, "Sorry 'yar gidan Abi. Za ki samu sauƙi." Zara da ke tsaye ɗan nesa da shi ta kalle shi jin abin da ya ce ta sauke ajiyar zuciya tana ƙoƙarin dafa ƙirjinta. Sultan ne ya shigo ya tsaya a ɗaya side ɗin gadon yana kallon su, ganin yadda yake ta nanata za ta samu sauƙi. Sun daɗe haka kafin Abdulsamad ya maida bargon ya rufe ta amma ban da fuskar ta. Ya tashi tsaye yana kallon Sultan ya ce, "Me ya same ta?" Kallon sa kawai Sultan ya yi idanunsa cike tab da hawaye. Abdulsamad ya girgiza kansa rai a ɓace ya ce, "Sultan, yaushe ne na fara wasa da kai?" Jiki a sanye girgiza kansa yana ƙoƙarin ɓoye damuwarsa ya ce, "Yi haƙuri yaya, but we lost her." Tamkar a mafarki ko kuma almara haka Abdulsamad ya ji kalaman Sultan na ƙarshe. Ya ɗan ware idanunsa yana son fahimtar abin da ya ce. Sultan ya sake girgiza kansa, a wannan karan hawaye na zubowa kan fuskarsa ya ce, "Yaya, a ina Nur ta samu guba? Wane ne ya bawa Nur abinci? A ina ta samu guba?" Wani irin ihu Zara ta saki sai ga ta a ƙasa sumammiya. Abdulsamad da ya kasa koda motsi daga inda yake sunkuyar da kansa sai sauke ajiyar zuciya yake akai akai. Da sauri Sultan ya nufi inda Zara take yana kallon ta, sai kuma ya fice daga ɗakin da sauri. Not too long suka dawo tare da wasu nurses mata guda uku. Akan wheelchair suka ɗora ta suka fita daga ɗakin. Har sannan Abdulsamad bai motsa daga inda yake ba, gumi ne ke tsatsafo masa duk da AC da ke wajen. Zuciyarsa ta kasa yarda da abin da Sultan yake. Tunaninsa ya tsaya cak, kwakwalwarsa ta toshe. Yana nan tsaye har after 15 minutes Sultan ya dawo. Ya dinga kallonsa cike da tausayawa. Ya san ba lallai ya fahimci halin da yake ciki ba, domin kuka ko magana baya ɗaya daga cikin abin da yake yi yayin da baƙin ciki ya yi masa yawa. Sultan ya sauke numfashi ya ƙarasa inda Nur take ya rufe mata fuskarta. Yana ƙoƙarin ɗagowa ya ji Abdulsamad ya riƙe hannunsa gam, cikin wata irin kakkausar murya ya ce, "Don't ever try that." Sultan bai ce komai ba, ya janye jikinsa ya bar ɗakin. Abdulsamad ya zauna gefen gadon ya ɗauko ta ya ɗora ta a jikinsa. Ya sanya hannunsa ya tallafi fuskarta, muryarsa a sanye ya fara cewa, "Nuri, Nurin Abi, kina ji na ko? Kina ji ko? Ai ƙarya suke yi na sani. Babu abin da ya same ki. Kina nan tare da Abi, ba za ki bar ni ba. Na sani, I know." Bata ba shi amsa ba domin bata jin abin da yake cewa, ruhinta yayi ƙaura daga gangar jikinta. Jin bata ce komai ba ya sanya shi girgiza kansa yana ɗan murmushi ya ce, "Fushi kike da Abi? Ki yi haƙuri kin ji? Next time zan kawo ki asibiti da wuri." But sai samu kansa da yin shiru, ya zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido yana kallon ta. Ba za ka taɓa cewa ba ta raye ba, kamar bacci take, irin baccin da ta saba yi da yamma. Ta tashi bayan magariba, wani lokacin kuma idan ta yi baccin shikenan sai gobe. Yana nan zaune sama da minti 20 bai sani ba. Shi kansa bai san wani hali yake ba, idanunsa dai har sannan kan fuskarta. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ya ɗaga idanunsa yana kallon su. Abba ne ya shigo sai Aliyu a bayansa, ya yi saurin cewa, "Yauwa Abba, Abba zo ka ji, wai Nur ce ta ci guba. A ina Nur ta samu guba?" Girgiza kai Abi yayi ya janye Nur daga hannunsa ya miƙa wa Aliyu. Abdulsamad zai yi magana Abba ya kama hannunsa a sanye ce, "Mu je gida tukun." "But Abba, ai bata ji sauƙi ba, ya za a yi mu tafi gida da ita a haka? At least ta samu lafiya." Abba ya gama gane ba fahimta yake ba, dan haka ya shafa kansa ya ce, "To shikenan, sai a dawo da ita. Mu je yanzu kaji?" Bai ce komai ba ya bi bayan Abba dan tuni Ali ya fice da ita. A compound ɗin Hajiya Babba suka yi parking. Abba ya fito yana kallon Abdulsamad wanda ko motsi bai yi ba. Zagayowa ya kama hannunsa ya fito daga motar ya ce, "Abdulsamad, mu je." Gyaɗa masa kai kawai yayi sannan suka nufi cikin gidan Hajiya Babba. Shimfiɗe ya samu Nur akan kafet, an rufe ta da farin ƙyalle har kanta. Yayi saurin sakin hannun Abba ya ƙarasa ya yaye ƙyallen cikin ɓacin rai ya ce, "Ba na son irin haka, kada wanda ya sake rufe min ƴa. Akan me?" Shiru duk suka yi, Hajiya Babba da ke zaune ta dinga kallon sa. Tausayi ya bata, ta san irin son da yake yi wa Nur ɗin.
Ta sani irin shaƙuwar da ke tsakaninsa da ita. Don haka ta san dole zai shiga hali na ɗimuwa. Abba ne ya ƙarfin halin zuwa gabansa ya dafa shi. Abdulsamad ya ɗago idanunsa ya kalle shi, sai kuma ya tashi tsaye ya ce, "Abba, ka ce su daina rufe min ita, akan me? Me ta yi musu? Yarinyar nan ƙarama ce, sai ta kasa numfashi." Girgiza kai Abba yayi yana jin wani irin zafi a ransa. Ya dafa shi, hawaye na ƙoƙarin fitowa daga cikin idanunsa ya ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.